Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. To alhamdulillah, muna gode wa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma muna gode wa Maulana Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu ardahu annabi amin. Kuma muna gode wa Maulana Sheikh al-Islam wa Sa'adat al-Anam Sheikh Alhaji Ibrahim Yas radiyallahu ta'ala anhu ardahu annabi amin. Kuma muna gode Maulana Sheikh Ahmad Ali Abul Fatihi radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu annabi amin. Muna gode Maulana Sheikh Umar Sanda bin Idris radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu annabi amin. Sannan muna gode wa 'yan uwa duka. Wannan abin da ya gudana baki ɗaya, wato waɗansu suna ganin abin da yawa, in an ga wani abu daga zawiyan nan sai a riƙa kallon mu. Ni kuma akwai waɗanda ni ma nake kallon su. Yanzu abubuwan nan da Malam Saminu yake ta ƙoƙari yake ta yi na raya yara ƙanana ɗin nan, kullum na kalla, ni kuma sai in dinga kallon Malam Ali Umar a ciki. Hakanan abin da su Habibu suke yi da sauran, sai daga kallon shi Malam Bashir shi ma a ciki. Hakanan abubuwa da wasu suke yi, ina kallon su Malam Hassan Rigasa da su Malam Bello Goma, musamman aikace-aikacen zawiya wannan baki ɗaya ma sai ga ina yawan kallon shi Malam Bello a ciki. Saboda haka abu ne da yake tahowa ta wurin wasu, amma duk albarkashi Ibrahim ne. Duk abin da kake gani ake yi wanda musulunci ke samun ci gaba a yau, to albarkacin shi ne. Muna gode mishi. Kuma abin ya faru ne tun daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk wurin da za a zauna a dinga ambatan Allah, ana karatun Alkur'ani, to samun nasara da ci gaba a wurin babu wuya. Tun a ranar da muka karanta muku hadisin da Annabi alaihi salatu wassalam yana zaune cikin gida ya hango haske, wannan hasken mala'ika Jibrilu ke ɗauke da shi, ya taho da shi kamar fitila, ya sako shi duniya. Manzo Allah ya fito cikin gida cikin gaggawa ya ga ina hasken ya sauka, sai ga shi a cikin masallacinsa ya sauka. Wanda waɗansu suke yanke irin wannan maganganun su ce wai mu ne. Wannan haɗari ne. Idan aka ce Allah ya ce, wani malami yana magana ce Allah ya ce kaza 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 kaza, ya koro bayani, ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza kaza, ya koro bayani, in ka yanke manzo Allah ko Allah, wallahi ka shiga uku. Mahaifiyarka da ta haife ka ma ta yi asara. Mutane suna neman kuɗi a social media da ƙarya. A ce annabi ya ce, ka yanke annabin ka saka wani mutum a wurin. An ce annabi ya ga haske ya sauko duniya, ya biyo shi, sai ya sauka a masallacinsa, sai ka yanke ka bar mai maganan wai shi ne ya faɗi wannan. A duk wanda ya tsinuwa, kar ya tsinewa da babarka, wallahi ka yi tsinewa. Masu maganan ba abin da za su gani sai alheri kullum. Su suna ƙara ganar da mutane sirrin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Sannan muƙaddamai wanda su 'yan Tijjaniya ne suna bin harkar sufanci, su daina yin rawar kafa a dinga tambayar su abin da ba su san kanshi ba, su ba da amsa da wuri. Yana da kyau ka ce a kama ka ji ina farkon maganan, ina ƙarshen, amma ka ba da fatawar da ba haka ba, za ka shiga uku. Ko kuma a ce wali ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mini ka, sai a yanke wali, sai a ƙyale mai maganan da zancen, sai a ce wai mai maganan ne ya ce annabi ya ce mai. Wannan duka wasa ne. In za ka nemi kuɗi, ga hanyoyin neman kuɗi, sai da hanyar tsinuwa za ka nemi kuɗi? Ai idan kamar misali hadisin annabi ne alaihi salatu wasallam da yake cewa man qala li aki ya kafiru faqad ba'a biha ahaduhuma. Duk musulmin da ya ce da ɗan uwansa kafiri, take ɗaya ya zama kafiri. A to idan shi wanda aka ce kafirin ba kafiri ba ne, shi wanda ya ce kafirin ne shi ne kafiri ke. Yanzu idan ka ɗauko maganar wani mutum ka kawo ta social media, ka yanke masa, ka nuna wa jama'a wani abin da shi mutumin ba haka ya ce ba, to duk abin da zai faru wallahi gidan ku zai je. Shi yasa ina ba da shawara, duk wanda ɗansa yake wannan ya ja kunnen ɗan shi. Idan ubansa ya mutu, uwar ta kira ɗan ta ce mai ka daina. Idan uban ya mutu, uwar ta mutu, waɗanda suke ganin abin da ɗan abokinsu yake na yanke maganganun malamai ko ɗaliban ilimi, yana jefa wasu maganganu, su hana shi. In ba haka ba, to duk abin da ya biyo baya wannan shi ya siya.
Manzan Allah ba abokin wasan kowa ba ne. Bai yiwuwa mutum ya zauna ya ce manzan Allah ya ce, kamun ya faɗi abin ka yanke manzan Allah ka saka mutumin. In kai haka, tsinuwa Allah za ta tabbata a kanka. Ko kuma a ce Allah ya ce, sai ka yanke Allah ka kawo maganan da Allah yi, sai masu sauraro su ɗauka wannan mutumin ne ya ce. Wannan haɗari ne babba. Don haka duk wanda yake bin social media ya ga irin wannan, to ya hattara. In sana'a ka ce, ka bari. Wannan nasiha ce, ba wai an tilasta ka bane. In kana jin daɗin kuɗin da Yahuda suke turowa kake samu saboda me sunan masu followers ko, ka ci gaba, ba komai, ci. Amma ni na gaya ma, ƙarshen ka ba zai kyau ba. Masifar da za ta afka maka, dukiyar da ka tara ba za ta ciwu ba. Don haka mutane su kiyaye, su daina yin wasanni da abin da ya shafi addini. Kamata ya ce wanda ba cikin addinin mu yake ba shi ke wasa da annabinmu. Amma ya musulmi zai dinga da yana neman kuɗi ya dinga wasanni haka, ya ɗauko magana ce kaza kaza kaza, ba kyau. To tun ran da Annabi alaihi salatu wasalam ya faɗi cewa mala'ika Jibrilu Allah ya turo shi da wannan haske, ya saukar da wannan haske cikin Ahlus suffa, wato masu ambatan Allah a cikin masallacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, masu karatun Alkur'ani, sai ya zamanto duk abin da aka yi a cikin wannan wuri Allah yana sa albarka. To abin da yake janyo albarkokin da ake gani cikin waɗannan ƙananan yaran, yawan ambatan Allah da muke yi da karatun Alkur'ani da muke yi. Don haka ni na yarda da abin da Alhaji Aminu Muhammad ya faɗi. Wallahi zan ba da lokaci na, yadda muka zauna ana ta karance-karance a baya, za mu zauna mu ci gaba da yi. Kuma mutane kar su ɗauka kamar muna kama da wasu, mu faɗi magana ka yanke, gobe mu shiru. Wallahi ba zan shiru ba har in mutu. In dai Shehu Tijjani ya ce, Shehu Ibrahim ya ce, ko za a haɗa kai da muƙaddamai waɗanda ba su sanin kan magana suke kutsata, abin da ya dama, wallahi zan ce Shehu Tijjani ya ce, Shehu Ibrahim ya ce. Sai dai a yi ta yankewa, ku kuma ma wanda ba za su nemi kan magana su ji ba su ci gaba da shiga. Amma ni irin wannan propaganda ba za ta sa in daina yaɗa manufar Shehu Tijjani ko kuma Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara mar yadda. Don haka ni na ba da goyon baya, zan zauna. Dama ni ina neman support. In dai za ku ba da support, wallahi zan zo in zauna a riƙa sa littafi. Duk wannan tafiye-tafiyen da kake gani, a ce an je wurin maulidi, an je wurin taro, ai dama duk dan amfani. To in kun yadda ku anan za ku amfana, zan zauna wallahi ai ta sa littattafai muna sauke su. A yi wannan littafin a gama insha Allah, mu yi wannan mu gama, mu yi wannan mu gama. Duk littattafan nan insha Allah za mu riƙa yi, da kuma tambayoyi akan abubuwan da suka shafi ɗariƙan mu mai zurfi. Yanzu misali kamar zancen hankaka da ake ta yi, ai ba a taɓa ji mun ce komai ba ko? To wai me hankaka? Baƙo. In ka ji sufa sun ce hankaka, baƙo wanda ya zo wuri ya yi mu'amala da ku ya gama ya wuce, ba ku gane shi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo duniya ya yi mu'amala da mutanen duniya har ya tafi ba san shi ba. Me sunan shi? Ba algurabu ba ne? Daga gurbatu ne ai. Algurabu, baƙo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo duniya, ya rayu cikinta, ya yi mu'amala. Shi yasa Uwaisul Qarni ya gaya sahabbai ai, lam tara ya min rasulillahi illa, ba ku ga manzo Allah ba sai inuwarsa. Wa mari'a min khairil anami Muhammadin siwa zillihi mahi zilali. Don haka abun ba wani abun rudewa ba ne, ballantana a ce babu wani mahaluki wanda zai gaya manzo Allah wata sifa da bata dace da shi ba inda masoyinsa ne. Kuma abun kunyan, abun tausayi ga wanda suke tsoma baki shine kafin a kira shi da algurabu din, haka kawai zama aka yi aka ce hankaka. Walƙiya ake magana, cewa daga cikin sunayen hakikar annaba akwai walƙiya. Me ma'anar walƙiya? Ishara. Ruwan sama zai zo. Idan ruwan sama ya zo, me zai biyo baya? Abinci. To idan annabi ya walƙa, me zai faru? Ilimi da ma'arifa za su bayyana. Shi yake kira walƙiya. Sannan aka zo aka ce to bayan nan a cikin sunansa Ana kiransa fara azurfa, ana kiransa jazzaiba, ana kiransa zinariya. Sannan aka fara ambato waɗin hannun, an ambato ƙaf, an ambato as-saqfil marfu, aka ambato al'anqa'u, alwarqa'u, al'uqabu, sannan aka ce algurabu. Duka sai aka ciccire duka waɗancan sai algurabu. Abin tausayi, abin kunya. Wani haya wasa kenan. Wannan wasa ne, wannan wasa ne. Shi hankaka shi ne ke iya ɗauko ƙwan kowane irin tsuntsu ya hau ya canza shi ya zama nashi. Haka annabi ya ɗauko ɗan Abu Jahali Ikrima ya hau shi ya mai da shi nashi. Ikrima Abu Jahal ya haife shi, amma sai gashi ya zama musulmi sahabi daga cikin sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine wanda annaba ba su taɓa yin tsere da shi ba, da an tashi da ya ɓace. Don haka kar a wawaitar da hankali. Wannan bayan muna yi bane don abin da ya wuce, muna so ne ku samu iliman magabatanku. Ana yin wannan ne don a daina karantar da mutane irin maganganun sufaye bayan Allah, domin nan gaba a yi wa ɗariƙa illar da za a yi mata. Don abin da ya bani tausayi daga cikin wanda na ga sun tsoma baki, sai na ga to ina wannan, ina ɗariƙa, ina shi, ina ɗariƙa, me haɗa shi da ita, me ya taɓa yi mata, banda surutan da suke a midiya, me ya alaƙa su da ita? Ba a garin nan aka haife mu ba? Wai jikokin Shehu Tijjani da 'ya'yansa ba sa zuwa? Jikokin Shehu Ibrahim da 'ya'yansa ba sa zuwa? Manyan mukaddamai suna zuwa? Ina irin wannan mutanen suke ba ma ganin su a wurin? Wai babu zawiyoyi ne? Ina wannan mutanen suke ba sa zuwa wazifa? Wai ba sa samun kuɗi ne? Ya ba su gina zawiya ko makaranta ba? Wai suwaye aminan su Tijjanawa 'yan faila sahihai banda 'yan siyasa? Wai yaushe suka shiga ɗariƙar? Kafin su shiga ɗariƙar ba su taɓa ƙin Shehu Tijjani ba? Da can a ina suke suka dawo? Wannan rashin kunya ba mu ake ba. Abin da ya sa kawai ba harkanmu ba ce, amma idan mutum bai kama girmansa ba, wallahi zai sha mamaki. Mu ba ma cikin irin mutanen da za ka riƙa yin wa wannan propaganda banzan kwab ɗaya za mu ma. Saboda haka wallahi muna gaya wa duniya dukka ta sani, da wanda yake ɗariƙa da wanda ba ɗariƙa, ban mu taɓa riyawa a zuciyarmu wata sifa ta ƙasƙanci ga manzo Allah ba. Idan kana so ka san wannan, ka bi littattafan sufaye duka, za ka ga sun ce maka algurabu ma'anan shi a wurin sufaye albu'ud was sawat. Dukkan littattafan su haka yake. Abun kunya, abun tausayi, a mai da ɗariƙa kamar siyasa. A ina Shehu Tijjani taɓa cewa annabi hankaka? A ina Shehu Ibrahim waye ce wa annabi hankaka? Kai ka san hankaka, mu mun san shi ne? Me haɗa mu da wani hankaka? Mu muna magana ne akan wani sirri da yake ɗauke da shi. Don haka Allah ya kiyaye. Na'am. Ƙwarai kuwa, yanzu Alƙur'ani lokacin da Ƙabila ya kashe Habila, wa aka turo ya nuna wa Habila yadda za a yi binne shi? Wannan ba hikima ba ce da basira? Ware kuwa, ɗan adam ne fa, amma yake takaicin. Kuma in ba hankaka ba, wani tsuntsu ne aka samu mai kunyar da yake kiyaye zina? Idan hankaka ya je nemi matar wani a cikin hankakai, sai sun taru sun kashe shi. Duka waɗannan sifofin duka ba a gansu ba sai tsuntsu. Ya za a yi wani musulmi ya kalli wani tsuntsu komin kyan shi ya ce annabi ne? Ta ina ma haka zai faru? A sai dai ya ɗauko wata baiwa da Allah ya yi wa annabi alaihi salatu wassalam, aka samma wannan tsuntsun, sai a dawo annabi da kayan shi. Ai mun dawo annabi da kayayyakinsa ne da yake hannun hankaka, amma ba hankaka ba. Mu da kullum fa yaban shi muke, kullum aikin mu kenan. Kai ko sai ka je maulidi ma za ka je wani. Sannan mai daliya Ya sifanta su shehinsa da raƙumi. Yanzu aka ce raƙumi, me ake nufi? Kamar jirgin ruwa fa. Jaki shine keke, doki shine mashin, raƙumi shine jirgi mai ɗaukan kayayyaki masu nauyi. In ka ji an dubi wani babba an ce mai raƙumi, wai zai iya ɗaukan kayayyaki masu nauyi ya kai su gari mai nisa. Ba amma ba raƙumin ba. Amma mutane sai su ruɗe. Ina laifi ma a ce da Allah wane menene ma'anan wannan? Amma ba mutum ya hadda cewa an yi ridda. Kai kai ridda. Kai kai ridda. Wai ina ma dai mukaddamai su dinga yin adalci idan ana irin wannan propaganda, wasu manya su ce wa na zo, kai ma zo, da Allah ku zauna ku yi magana, muna kallon ku. Daga nan zaka gana shi kai je ka shiga ɗariƙa. Ɗariƙa ka ta zage-zage da muƙabala, mu ɗariƙar zikiri muke da salatin annabi da ziyarar waliyai. Shi yasa har muka kafa zawiya domin ɗariƙar Shehu Tijjani ta dawwama. Abin kunya, mu yanzu 'ya'yanmu duk sun iya wazifa ko ba ma nan yi suke. Mafi yawanci irin wanda suke wannan surutan wanda ake ganin su kamar ɗariƙa, da za ka takure 'ya'yansu a lungu ko jauhara ba su iya ba, dan ba a yi a gidajensu. Wai irin wannan ne za su shigo media suna wannan? A sai dai kunya kawai, saboda mu muna da jagorori, muna jin kunyar su ji irin wannan maganganun a bakinmu. Amma in ba haka ba, in ka faɗa muka faɗa muka yi na biyu, za ka sake ne? Kai kake jin kunya da kai kake neman kuɗi a duniya. Kuma yanzu misali idan kana zaton cewa muridai a zawiya su suke tara wa shehunnai hadiya, ka kalli irin rayuwar da shehunan suke, ka kalli irin muridan, ka kalli irin kuɗaɗen da ke hannun muridan, ka ga wannan kuɗaɗen na muridan za su iya wa shehunansu buƙatar su ₦10, ₦20. A ni ina so in wayar da mutane su sani, ba cewa ake ai karatu ba, ai sana'a, good. To kuma muna gaya muku cewa kowa ya ɓoye sirrinsa, kar wanda ya yadda aka san sirrinsa. To irin wannan wata dabara ce irin ta Yahudawa, bari mu zungure ka ka faɗa abin da kake, to an ƙya faɗa. Zikirin da muke fa duk wani wayo yana ciki. Salatul fatihi lima a gulika, duk dabarar duniya na cikin. Ba ka da wayewar da za ka yi wasu kamar yadda za ka yi wa maƙiyan Shehu Tijjani su tada hankali. Mu a natsa muke, za mu yi ta kashe kuɗi, kai ta mamaki, kai ta cewa hadiya ne. Wanda ya zo kusa da zai ce kai, wannan hadiya ba za ta yi wannan ba. Don haka ku yi sana'a kuma ku ɓoye sirrinku, ku daina jan mutane gidajenku. Ina gaya muku wannan wallahi, duk mutumin da kuke mu'amala ka bar shi ku yi mu'amala ku a waje, kar ka ja kowa gidanka. Ka zama gidanka sirri ne, sana'anka da harkokinka ya zama sirri ne. Kar ka dinga faɗin harkokin cin abincinka da harkokin kasuwancin. Ko a zo a ce ai kaza kaza, ai kuɗin nan wallahi ba bana ake yi ba, wallahi business nake yi, ina wani da Allah ba da kai muka haɗa kuɗi muke zuwa Dubai ba. Wawa kenan. Kar ka ce komai, ita kashe kuɗin kawai. Wannan haka yake. Saboda haka Allah ya taimake mu. Amma 'yan uwa masu damuwa da abubuwan da suke gani su tara hankalinsu. Sufaye da manyan bayan Allah ba sa sifanta annabi da kaskanci. Duk abin da ka ji an sifanta annabi da shi, hatta dutse, ka ji an ce annabi dutse, annabi zaki, kana ji ko a ce ɓauna, duka ba wai ana nufin dabbobin ba ne. Ana nufi duk abin da ka gani a wurin dutse na ƙarfi daga annabi ne. Duk abin da ka gani a wurin zaki na kwarjini daga annabi ne. Duk abin da ka gani a wurin hankaka na dabaru da hikimomi daga annabi ne. Saboda haka wannan mun wayar da ku, ku yan uwa ne da muke tare, amma ba muna magana da wai wanda yake wani wuri ba ne. Wannan mu me ya dame mu da kai? Kai ta surutanka, babu abin da ya dame mu da kai. Kuma a riƙe ɗariƙar Tijaniya da kyau, a kula da lazimi, a kula da wazifa, a kula da zikirin juma'a da sauransu. Magana cewa ko mutane su ce kai almajirin Shehu Tijjani ne ko su ce kai ba almajirinsa ba, in kai almajirinsa ne ma me zai dame ka? Ai ba abin da zai dame ka. Ni yanzu zaka je ka ce ni ba almajirin Shehu Tijjani ba ne ko ba almajirin Shehu Ibrahim ba ne?
Ko ka ce wai tsakanina da Shehu Tijjani ko tsakanina da Shehu Ibrahim wai na yi gabas, ko ni da 'ya'yansa ma duka sun san, 'ya'yansa sun san ni. Kai da kake magana ba wanda ya san ka ai. 'Ya'yan Shehu Tijjani sun san ni, ko zawiyar Fas na shiga Larabawa ne, amma za su ce wani kai je kama shirme kawai. Ya Rabbi, ya Rabbu, ya Rabbahu, ya Samadu, fa kun mugisan lana ya wahidul ahad, ya barru, ya witru, ya ainul muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu, agis ubaidan wa farrij karbahu abadan, ya man la shabiya lahu waqan wala niddu, anta al-giyas li kulli khaifin wajalin, ya rabbu, ya haqqu, ya man la lahu diddu, farrij li ummati khairil khalqi gammahum wa la yanaluhum nasabun wala hasad, bil Mustafa al mujtaba al mukhtar sayyidina Muhammadin tahir al ansabi Ahmad, salli wa sallim ala khairil wara judadan Muhammadin ali asabi sanadu. Za mu sake jaddada muku, ku yi karatu, ku yi sana'a, ku yi ibada, ku yawaita zikiri da salati. Abin da ya sa muke cewa ku yi karatu, karatu yana sa yaƙini. Ba yadda za a kai karatu a ce maka annabi mutum ne kamar kowa ka yadda. Ba yadda za a kai karatu a ce ma ɗariƙar Tijaniya bid'a ce ko kafirci ko maguzanci ka yadda, saboda ka karanta ayoyi da hadisai ga sunan, ba ka kokonto. Sannan abin da ya sa muke ce ai sana'a, sana'a tana raba mutum da munafunci. In ka kasa munafukai 100, za ka iske 80 ko 75 dukkan marasa sana'a ne. In mutum bai sana'a, komai sa shi ake yayi. Amma mutum yana da abin yi, da wuya wani ya rena shi. In ka lura, hatta magulmata masu neman labari ba su fara neman labari sai sun ma alheri. Za ka yi aure, sai a kira ka ce ka kusa aure, mun ji labari za ka yi aure, zo mana ga 50,000. Ah, na gode duka wannan, na gode, na gode. Je ka me wane ya baka? Za a yi gulma kenan. Ah, wallahi bai bani komai ba. To amma kai kake tare da shi, ai kaza kaza kaza, sai a jefa abin da ake so. Amma mutum yana da sana'a, za ka zo ka bashi wata 50,000, zai ce ma to na gode, amma ni na gama komai yayi. Da ka shigo daga wajen sha da Allah, ni ban san irin wannan ƙananan ƙananan, in dai kuɗi ne ga kuɗin ka. Shi yasa muke ce ai sana'a, saboda mu samu nasara akan inda muka dosa. Wanda bai sana'a ya bi mu, wanda suke so su illata mu za su biyo ta wurin shi. Amma wanda yake da abun yi, ba wanda ya isa ya buga ma waya cikin dare ce zai maka gulman mu ka saurare shi. Kana da abun yi. Duk wanda kaga an bata, wallahi an lura cewa talaka ne, bai da komai, ko matar shi ta haihu, ko bai da lafiya, ko wani abu. Kai, zan gaya muku ba, duk mutumin da zai taimake ka a cikin al'umma, to yana da kyau ya taimake ka da sunan wannan al'umma. In ka ga mutum ana haɗe da al'umma ya ware ka zai taimake ka, wallahi gulma ke so. Ku waye daga yau ku sani. Wannan na lura ne ba yau ba, shekaru da yawa. Wanda yake so ya abu dan Allah zai ce maka, wane, jama'anmu da ke haɗuwa da kai mun tattauna akan al'amura, saboda haka ga wannan gudunmawa na ne. Amma ba mutum ya ware ka shi kadai don ya nemi labari daga bakinka ba, har ka faɗi abin da baka sani ba. Kuma abin kunya ne a gaya maka abin da ba ya ƙini kai ya ƙini, sai dai in dama manufarka kenan. Wanda ba manufarsa kenan ba bai yadda da wasa. Don haka ina janyo hankalinku, ku yi karatu, ku yi sana'a, ku yi ibada. In kuka yi wannan, zai zamanto ba wani abu da za a zo a gaya maka a addini wanda baka karanta shi ba, baka san shi ba. Babu wani mutum da zai zo ya keɓe ka don ya raba ka da 'yan uwanka, ya cutar da kai. In aka haɗu jama'a da yawa kamar zawiyar nan da yawa, za ka iske wani zai aure gobe, wani ko matar shi ta haihu jiya, wani kuma shekaran jiya an kai mahaifiyarsa asibiti, wani kuma babarsa ta rasu. Don Allah, don annabi, ya za a yi da matsalolin mutane duka? To in an haɗu duka shine sai a dinga ɗauke nauyin nan, a ɗauke can, nan a ɗauke can, nan a ɗauke. Amma idan kaga jama'a sun taru an karkata dan a ɗauke wani nauyi, sai wani ya koma gefe kuma ya je inda hankali ma bai kai wannan matsalar ba, ya ce zai solbin wannan matsalar, to yana so ya jefa wani munafunci a wurin kenan. Daga yau ku gane wannan. Daga yau ina so in dinga wayar da ku, ku dinga gane mai duniya take ciki.
Allah ya ba mu sa'a, Allah ya taimake mu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.